Alaikum. Ga wani sabon platform nan kamar yadda kuke gani, wanda idan mutum ya rijista da shi, yana yin rijista za su ba shi 9,000, wato za su baka 7,999 ko kuma su baka 8,000 da wani abu, wanda idan kai inviting ɗin mutane suka ƙarasa suka kai 9,000, mutum zai iya siyan mashin nasu, wanda da mashin ɗin nan za ka rinƙa samun daily income. So da zarar mutum ya shiga link ɗin kamar yadda za mu ajiye muku shi a cikin description namu, mutum yana shiga zai kawo shi kamar haka. Kawai sai ya rubuta lambar wayarsa, sannan ya sa password ɗinsa, sannan ya sa wannan code ɗin da suka bayar. Kawai sai mutum ya taɓa rijista. So da zarar mutum ya taɓa rijista, za su nuna mai cewar ya yi downloading ɗin application. Kawai sai ya downloading ɗin application ɗin. So da mutum ya yi downloading ɗin application ɗin, shikenan sai ya shiga, sai ya login ɗinsa. So application ɗin zai buɗe mai kamar haka. Bari mu shiga cikin application ɗin, sai mu shiga mu login. Yawwa, gashi nan mun sa lambar wayar tamu, mun sa password. Kawai sai mu taɓa cikin sign in ɗin nan inda za mu shiga mu login. Yawwa, gashi nan na sa password ɗina, na sa login detail ɗina, wato number wayata da kuma password. Kawai sai na taɓa nan sign in. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe. To da mutum ya shiga daman zai ga wannan good news ɗin, wato ɗan labarai da suke sawa. Sai mutum ya taɓa ko cancel ko confirm ɗin nan. So gashi nan na taɓa confirm. So ɗazu ina ɗan yin bidiyon, ashe bai ba, akwai 9,000 da suka bani, wanda da na rijista daman na gaya muku za su ba mutum ko 9,000 ko kuma bai kai haka ba. To sun bani, ashe recording ɗin baya yi, wanda na shiga wurin advertising machine, gashi nan na sai advertising machine har na samu 100 naira na accumulative income. Sannan kuma ga today advertising ɗina nan 100 naira, sai kuma today extra revenue ɗina 200, wannan 200 shine wanda ya zama 300 gaba ɗaya. Kun ganta nan, shine ya zama wannan 300 ɗin gaba ɗaya. So ga ad ad ɗin nan, mutum in ya duba zai gani inda zaka shiga go trend ɗin nan. So mutum zai ga ga su nan kala kala ne, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Wanda kamar yadda na gaya muku, platform ɗin sabo ne, akwai abubuwa da yawa wanda mu kanmu ba mu gama sani ba. Sai a hankali a hankali idan muka san abubuwan, za mu yi muku bidiyo yadda mutane za su yi amfani da shi wannan platform ɗin. Kuma kamar yadda na gaya muku, ko mutum bai sa kuɗi ba zai samu kuɗi a ciki. So abubuwan nan dai na ƙasa shine daga home, sai wannan advertising machine, sai kuma rent ɗin nan, sai kuma abu mai muhimmanci wajen invite, wanda shine zaka shiga gurin inviting ɗin nan, musamman wanda ba su ba su 9,000 ba. In suka shiga nan gurin inviting ɗin nan suka tura link ɗin su, to da mutane sun yi rajista a ƙarƙashin su, za su ba su wannan kuɗin, zai ƙara sa ya zama 9,000. In ya zama 9,000, sai mutum ya sai wannan advertising machine, wanda da shine za ka rinƙa samun daily income. Sai kuma nan gurin da aka rubuta mine shine inda mutum zai shiga ya ga level ɗinsa da kuma number wayansa da ya sa, da kuma gurin da mutum zai top up, wato idan kana so za ka sa kuɗi da za ka rinka mining da shi. Sai kuma wajen withdraw, sai kuma ƙasa gashi nan inda za ku ga to be released, wato kuɗin da na samu yau kenan, 200 ɗin nan. Sai kuma membership, sai kuma a ƙasa ga abubuwa nan kamar su membership system, sai kuma su account detail, wanda duk za mu bidiyo a hankali a hankali yadda mutum zai shiga account detail ɗinsa, sai kuma zai ci shiga ya cike wannan information na account ɗinsa. Sai kuma top up record, inda mutum zai ga record ɗin top up da yayi. Sai kuma wajen withdrawal, shi ma mutum zai ga withdrawal record ɗinsa. Sai advertising revenue record, shi ma mutum zai ga advertising record ɗinsa. Sai wajen canjin password, sai kuma about us. So abubuwan dai suna da yawa wanda ba zai yiwu a ce lokaci guda an yi su kowanne ba, sai dai in Allah ya yarda a hankali a hankali Za mu dinga yi muku bidiyo ɗaya bayan ɗaya a kansu. So bari mu shiga wannan na farkon nan, ku gani inda aka rubuta wajen add Facebook ɗin nan, ku ga yadda yake. Wanda kun gani, gashi nan, kind reminder: rent an advertising machine to watch ad automatically with daily income up to 2400. So kun gani, in na ce go to rent, so a nan gurin mutum shine zai shiga ya yi renting ɗin advertising machine ɗin. Bari mu shiga start. Kun gani, so a nan ne mutum zai shiga. Kun gani, gashi nan na shiga. So haka ake amfani da shi wannan platform ɗin, wanda sabo ne, amma idan mutum ya rijista, a hankali a hankali duk zai ga yadda abubuwan suke, kuma zai yi amfani da shi da kansa. So a nan za mu dakata da bidiyon namu. Idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking na shi wannan bidiyo. Mun gode.